Wanda ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙata, wallahi ya manci. Kaga wannan hushin Allah nawa ya tabbata gare shi. Anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Allah ya ce ina amsa addu'ar mai addu'a lokacin da ya roƙe ni. Kana roƙon Allah, to Allah ya maka alƙawari na amsa addu'a. Amma ya zamto da sharadi, ka cika sharaɗuka na addu'a, da akwai ladabbuka na addu'a. Lokacin da za ka yi addu'a, wani in ya tashi yin addu'a fagam fagam, Allah ba ni kuɗi. La, ka yi gaugawa, ka shimfiɗa addu'arka da yaban Allah Maɗaukakin sarki. Alhamdulillah, da yaban Allah, ko da baka iya baka yi karanta suratul Fatiha. Ya Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasai, wanda ya bani lafiya, ka yabi Allah bima huwa ahlun lahu. Sannan kuma zo ka yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi fadalar salati, salatul Ibrahimiyya. In ka yi, to ka samu ƙofa. Malamai suke cewa dukkanin addu'ar da aka yi ta bayan salatin manzo Allah ko aka tura ta da salatin manzo Allah, ba ta dawowa, ba a maido ta. Kenan ka kiyaye wannan ladabi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki bai ya amsa addu'a min qalbin sahi, ga zuciyar mutumin da yake ya gafala. Allah ba ni kuɗi, zuciyar shi kuma tana tunanin wasu al'amurka daban. Kamar baka halarto Allah a tare da kai kana roƙon shi. Dole zuciyarka ta zamto fi hadaratillah, ta hadarci, tana ganin Allah, tana roƙon Allah. Ba kiri da kiri ba za a gan shi, amma ka hadarto ga ka gashi. Zuciyarka ta rataye da shi a lokacin da kake roƙon shi. Amma kana roƙon Allah, Allah ba mu kaza, Allah ba mu kaza, kana tunanin wani, wani kaga ana addu'a, yana addu'a yana yin salula, yana addu'a yana yin WhatsApp. Kuma ka ce ba amsa maka ba addu'a, ka ce malamai sun ce ayi addu'a, sun ce ayi addu'a, ta ƙi amsuwa. Kai ne baka kiyaye ladabi na addu'a. Kenan dole sai ka an samu hudurul qalb, zuciyarka tana rataye da Allah a lokacin da kake addu'a, kake roƙon Allah, babu buƙatar da tafi ƙarfin Allah.